أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu sauraren mu a wannan gidan namu mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV, muna yi maku barka da wannan lokaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi Allah Ubangiji ya biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfi mu Allah ya yi ya mana. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girma Alqur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraren mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci wato shine sirrin mallaka mai ƙarfin gaske. Idan ya zamanto cewa kana so ka mallaki mutum ko matarka ko budurwanka dan ka aure ta, na banda wanda ba auren ake so ba, wanda suke so su aure yarinya muke so mu bawa, ko ga mace wacce mijinki ya juya maki baya, ke maza ki yi amfani da wannan. Kuma ga namiji wanda matarka bata son ka ko budurwanka bata son ka, za ka iya yi wannan aikin. Kuma ga wanda mai gidansa baya son sa, insha Allah ke ma za ka iya aikata wannan mallaka. Wannan mallaka ne mai ƙarfi. Idan kana so ka mallaki mutum, insha Allah ka yi wannan sirrin, amma ban da cuta, ban da zalunci. Na'am, amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kin bayani yadda wannan sirrin mai albarkan yake, in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan namu mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana ƙararrawa domin shirye-shiryen namu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana share dan al'umma nabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Ana rubuta Suratul Mulk, wato tabarakal ladhi bi yadihi mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir, zuwa ƙarshe. Ana rubuta kafa tara, amma bayan kowace aya ana sa suna wanda ake so a mallaka. In dai namiji kake so ka mallaka, sai in dai namiji kike so ki mallaka, sai ki sa sunansa bayan kowace aya. Kuma in dai mace ce kike so ka mallaka, sai ka sa sunanta bayan kowace aya. Sunanta kaɗai ake sawa, ina fata an gane. Kuma in dai namiji ne, shi ma sunan shi kaɗai ake sawa. Idan aka gama wannan rubutun, wato kafa tara, haka za a yi dukkanin kafa taran nan. Idan aka gama, sai a wanke shi. Idan aka wanke, sannan sai a samu zuciyar sa'a. In dai namiji ake so a mallaka, ana samun zuciyar sa'a. Amma in dai mace ake so a mallaka, ana samun zuciyar saniya. Ko kuma in dai namiji kake so ka mallaka, ana kara amfani da zuciyar rago, ina fatan gane. Kuma in dai mace ce kike so ka mallaka, in dai mace ce kike so ka mallaka, sai a kara samu zuciyar tinkiya. Na'am, idan aka samu wannan, sai a yanka shi. Ana yanka wannan zuciyar, ana yanka shi adadin Suratul Mulk, adadin Suratul Mulk. Sannan a ƙara samu allurai adadin Suratul Mulk, ina fata an gane. Sannan sai a ringa doko kowanne allura ɗaya, ana soka wannan zuciyar, ana ajiye a gefe. Aka za dok allura kowanne guda ɗaya, sai a ringa soka wannan zuciyar. Sannan sai a zuba shi a cikin tukunyan kasa. Sannan sai a zuba wannan rubutun, sai a dafa wannan zuciyar ya dafu sosai. Idan ya gama dafu, sai a sauke. Idan ya dan huce, sannan sai a yi alwala, sannan sai a yi niyya, a zauna sai a yi niyya. Sannan sai a ringa wannan zuciyar ɗaya bayan ɗaya, ana ɗauka zuci. Idan ka ɗauka zuciya, wato allura guda ɗaya, sai ka yi niyya, sai ka ambaci sunan wanda kake so ka mallakan. Ya Allah, ka jefa soyayya ta a cikin zuciyar wance, kar ta dinga yin tunani wani in ba ni ba, ni kaɗai. Kar ta samu natsuwa, kar ta samu sukuni har sai ta so ni, ta so gere ni, har ka amince in aure ta. Haka za a ringa yi. Kuma in dai matarka ce, aka za ka yi niyya. Idan ka yi niyya, sai ka ci zuciyan, sai ka ajiye alluran gefe, sai ka kara ɗau wato allura ɗaya, sai ka kara yin ambace sunan wanda yake so ka mallaka. Sai ka, idan ka yi niyyan ka ambace sunansa, sai ka zare wannan zuciyar ka cinye, ka ajiye. Haka za ka dinga ajiye alluran har sai ka gama cinye dukkanin wannan zuciya ɗin. Idan ka gama cinye zuciyar, sai ka tattara wannan allurai waje ɗaya, sannan Sai ka samu dawa ko gero, sai ka haɗa da wannan allura, sai ka yi niyya, ka yi addu'a sosai, sai ka kai shi gidan tururuwa, ka zuba shi a gidan tururuwa. Insha Allah duk wanda aka yi wa wannan sirrin an mallake shi kenan, yalla mace ko namiji, mallaka na hakika na ƙarshe. Allah wani ya sa mu dace. Wannan sirri ne na mallaka, amma ban da zalunci. Duk wanda ya yi zalunci da wannan sirrin ba mu yafe ba. Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sa da nasara. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. Inda akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntuɓe mu a kan number waya mu ko ka tura mana sako a WhatsApp ko a comment section da neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kada a manta a yi mana subscribe, a danna mana ƙararrawa domin shirye-shiryen namu ya dinga zo maku kai tsaye inda muka saka. A yi mana like, a yi mana sharing dan al'umma na da yawa sun amfana da wannan sirri mai albarka. Allah ban ya samu dace. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.